Kana gani zaka lalata wa mutane mota? Baka gani ne? Fito mana. Baka gani zaka wa mutane banna?
Kana kallo na fa ina taimaka magana. Ina taimaka magana dan hanyar da zaka bari in wuce.
Babu wata matsala da kake Kana so in maka lani ne? Kana so in maka lani?
Kai, ni kake waƙa?
Aiman, ba ka ganin tsoho ne Aiman ne haka?
Wani tsoho?
Ni kake waƙa?
Ka ci daraja wadda ta isa da ni ta mun magana, amma wallahi da sai na maka abin da baka tunani.
Kwantar da hankalinka. Shekara 40 ce. Daga 40 sai gangara. In Allah ya yarda sai ka kai wannan gacin. Za ka gani. Sai za ka gani.
Eh, 40 ce, mu 40 mu ma da kwari za ta wallahi Allah. 40 din mu ma sai ta yi kyau wallahi.
Wallahi ba za ta yi kyau ba. Wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutunci. Wallahi 40 ɗin kyau ba za ta yi kyau ba.
Ga mukullin wannan ne. Ku je ciki ya ce ku jira shi. Iko sai Allah kaga in dai kana raye ba za ka daina ganin aya ba. Ba da rarrafe zan rukuru Allah ne kuɗin.
Wannan gidan zani rayuwar ingantacciya babu wani abu. Wannan gidan shi ne wanda abokina Hamza ya mun talla. Ya ce ya dace in gani, in zo in nuna miki. Kin ga in ya yi bisa da ko masallaci. Shi ke.
Wannan bakin sun
Na ba su kuɗi.
Ok, suna ciki ne.
A fito lafiya. A fito lafiya. Ka gani, ka gani. Ka je koga. Yanzu ni bawata take ga ina ɗan ƙarami. Kuntume mene? Yau ce da yunwa duk ta sa na tsiro ne. Wallahi tallahi ko ƙasar wannan ɗin nan sai na koma samu ko tuwon dawa ne.
Kai, me ka ku gidana?
Kai, ka biyo mu nan ne maza? Kana so mu koya maka hankali ne?
Na biyo ku kamar yaya, nan fa gidana ne.
Gidanka. Kana nufin kai ne Abdulhamid Haruna? Sunana Ayman Habib, abokin Hamza, wanda zai sayi wannan gidan.
To in dai ku za ku siya wannan gidan, ba zan siyan muku ba.
Kaga, kai haƙuri. Ina so in sayi wannan gidan, ya min kyau. In dai akan abin da ya faru ne ɗazu, kai haƙuri.
Ba zan siyan muku ba.
Dakata, nan ba guri. Kai haƙuri baba da abin da ya faru ɗazu. Ni nake tuƙa motar kuma ban ƙware ba. Kana buƙatar kuɗi, muna buƙatar gida. Ka ba mu takardu mu baka kuɗi. Hatta har gilasan da muka fasa maka za mu biya ka.
Na fi son mutunci na akan kuɗi. Gaskiya ba zan siyan muku ba. Kin yi kuskure kuma na fahimci ba ki fahimce ni daidai ba. Ya kamata ki fahimci cewa kuɗi ba zai taɓa siyan daraja ta ba.
Ya kamata mu kawo ƙarshen cinikin nan tun darajarka tana tare da kai.
Daraja? Ke ina ke da daraja? Kina magana daraja, daraja, daraja. Idan kina da daraja, za ki yi abin da ki yi, to bari in gaya miki. Ya kamata ku bar gidan nan, ku bar nan wurin tun ban kira mijinki ba. Dan idan mijinki ya ji, ba zai ji daɗi ba. Kin san ke ce baki san ni ba, ni na san ki. Ke ba matar Kabir Suleiman ba ce?
Aiman me haka? Me kake shan ƙoƙarin aikatawa?
Zo mu zo mu.
Me ne wa yaran nan? Me ne tsakanina da su? In je in ma me waɗanda da suke buƙata da ni, wallahi sai na je. Me haka? Na ruwanku, gidana ba zan sayar ba. Na ce muku ba zan sayar ba. Me kuke buƙata? Na ruwana da ku. In biyo ni nan ma, ku biyo ni, me haɗa ni da ku ne dan Allah da Annabi? Me ne muku? Me kuke buƙata da ni? Ba zan sayar da gidana ba, wallahi ba zan sayar ba. Haba da Allah. Ba zan sayar ba wallahi. Me ne muku? Me ne muku? Me ne muku? Haba, haba da Allah, me ne muku ni? Me ne muku? Eh?
Labarin da kika bani yana nuna da cewa ba ki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Babu wanda zai yarda da wannan maganar taki.
Ban san inda ya binne ta ba.
Farisa kenan. Ita fa kotu hujja take nema ba bayanai ba. Dole sai kin sanar da mu in kin san inda ya binne gawar Abdulhamid. Shine za mu je, na tabbatar da cewa za mu iya samun jininsa a jikin gawar Abdulhamid. Shine za mu tabbatar wa da kotu cewa shi ne ya kashe.
Wai kai wane ne ya faɗa maka cewa na sani? In na sani, me zai sa ba zan gaya maka ba?
Kin sani, Fariza. Shikenan. Shikenan, dakata, dakata, dakata. Ba abin faɗa ba ne. Idan baki manta ba, na gaya miki cewa da akwai wayarki. Sannan a jikin wayar nan taki da akwai jini. Sannan wannan jinin ya nuna mana cewa jinin Abdulhamid ne a jiki. Idan baki san inda aka binne gawar ba, ta ya aka yi jinin sa ya zo jikin wayarki?
Ina ganin sanda Aiman ya je binne shi ne.
To idan haka ne ai, ba shatin hannunki za mu gani a jiki ba. Shatin hannun Aiman za mu gani. Amma da muka gwada, shatin hannunki ne ya fito a jiki. Kin ga Fariza, mu daina ɓata wa kanmu lokaci, mu daina wahalar da kanmu. Ina ganin kamar ba kya so a zo ƙarshen kes ɗin nan. In kina so a so, ai sai kin gaya min gaskiya tukunna. Sai kin sanar da ni ainihin abin da ya faru, shine zan iya amfani da shi wajen yadda za mu yi mu kare ki. Idan ba haka ba, faɗuwa za mu yi. Saboda akwai abin da yake ɓoye min, Fariza.
Me na ɓoye maka? Ni babu abin da na ɓoye maka.
Kin ɓoye min cewa ba ki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Gaskiya kin sani, ba haka ba, kin sani.
Me yasa zaka ce na sani?
Saboda ba Aiman Habib ne ya binne wannan gawar ba. Ke ce wacce ta binne ta.
Ni kuma, ni ba ni bace ba.
Yanzu idan a kotu ne ya zaki kenan? Ba zan yarda da ke ba. Saboda na gani ya saboda na ga alama cewa ko kuma yanayinki ya nuna cewa kin fi Aiman Habib ƙwarin gwiwar iya kashe mutum har kuma ki binne shi saboda dalilai guda biyu. Na farko, kina tsoron kada ya tona miki asiri a gurin mijinki Alhaji Kabir ya san abin da kike aikatawa. Wannan dalilin ne yasa kika jajirce kika kashe shi sannan kuma kika je kika binne shi.
Haba dan Allah. To me ne muku ne ni? Ni me ne muku? Gida na ce ba zan sayar ba. Na ce ba zan sayar da gidan nan ba. Me ne muku? In kuma wani abu kuke nema da ni, ga ni duk abin da kuka dama ku yi min. Haba bawan Allah. Me ne maka?
Allah bai. Dan Allah dan Annabi tsaya. Ba komai ba ne. Dan Allah dan Annabi, abin da muka yi a baya mun san ba mu kyauta. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Alfarma guda ɗaya za ka yi mana. Dan Allah kar ka tona mana asiri. Ka yi haƙuri.
Babu ruwana da ku, ku ɗauke abu motar ku dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku bani guri in tafiya ta. Kawai ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar ka.
To shi kenan Alhaji. Mun gode, mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar.
Mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai, ka ɗauke.
Mun gode Alhaji.
Farisa, me haka? Me yake shirin aikatawa haka?
Idan na bashi tona mana asiri. Tun daga lokacin in na kwanta bacci nake mafarkin shi, muggan mafarkai. Ba ni da damar in kwanta in yi bacci sai ya zo min a cikin bacci na.
Amma duk da waɗannan mugayen mafarkai da kike yi da shi, hakan bai hana ki kashe shi ba.
Saboda an ci amanata kuma an ci min dunduniya.
Karanta.
Na san baki san da wanda kike magana ba, amma ina so ki sani cewa ni ne mabuɗin sirrinku.
Na san baki san wanda yake kiran ki ba, shi yasa baki ɗauki wayar ba.
Dukkanin abin da kuka aikata da ke da Aiman, ki sani ina da shi a cikin wayata.
Duk abin da kuke ciki ke da Aiman, na sani ina da shi a memory na.
A koda wane lokaci zan iya tallata wa mai gidanki, ɗaya daga cikin hamshaƙan masu kuɗi na wannan gari.
Saboda haka a koda yaushe zan iya tallata shi ga mijinki. Babban attajiri a cikin attajiran duniya. Na tabbata daga lokacin zan zama ɗaya daga cikin masu kuɗi da ake lissafa su a shekarar nan.
Na tabbatar da cewa ina nuna masa wannan bidiyo ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida ni ɗaya daga cikin hamshaƙan masu kuɗi a wannan gari.
Ya kashe wayar. Tashi hankali karara.
Hello? Don Allah wane ne?
Sanin wane ne ba shine abin da ya fi muhimmanci a gurinki ba. Abin da nake so da ke kawai guda ɗaya shine kada ki yi turjiya akan dukkan abin da na umarce ki. Matuƙar kina son asirin ki ci gaba da rufuwa.
Me kake so?
Ina son ki kawo min miliyan 1 gobe.
Ina zan kawo maka?
Badawa Layout, gida mai lamba 34, wato gidan Abdulhamid Haruna. Ya na ji kin yi shiru, ko baki gane adireshin ba ne?
Zan kawo maka. Halin? Na shigo cikin gidan.
Yawwa yarinya, ashe dai kina son aurenki. To shigo, Ki wuce falo. Ki je ɗaki kai tsaye. A nan nake so ki ajiye min saƙon. Ina so ki jawo durowan nan ta gabanki. Ki ajiye da. Ina zuwa Hajiya Farisa, sauri me kike yi?
Ba na son in koma gida mijina bai dawo ya same ni ba ne shi yasa.
Ba ki gama ba, da akwai abu guda ɗaya da rage zaki.
Menene wannan?
Akwai jaka a gefen hannunki ta dama. Ki zara hannu ki ɗauko ta ki zazzage ta.
Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, don ita rayuwar za ta tafi. Fariza kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare Fariza.
Bindiga na gani fa.
Ƙwarai kuwa na san bindiga ce. Ina so ki ɗauki wannan bindigar. Akwai wanda zai shigo ɗakin yanzu. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne.
Farisa, me ya kawo ki nan? Ko ke ma ci dunduniyar taki ne?
Na yi ƙoƙarin kiran ka a waya amma na kasa samun ka.
Tsawon shekara guda shi ya hana ni zuwa inda yake, ya hana ni kiran ki a waya, ya yanke alaƙar da ke tsakanin mu da ke. Tabbas ya shiga rayuwarmu kuma ya yi nasara. Fariza, ki je, ni zan ji da komai.
A'a Aiman, mun yi abin da ba daidai ba, ya kamata mu gyara. Barazana fa ake mana da rayuwarmu.
Kinga, Farisa, ki je, wannan ba komai ba ne, wannan ba aikin ki ba ne, ki banni da shi.
Ba zan iya ba Aiman, kana da muhimmanci a wurina. Ba zan iya barin ka a nan gurin ba.
Lafiya Farisa?
Ce in kashe ka.
Shi ne ce ki kashe ni? To tabbas ba zan tafi daga nan ba, har sai na jira zo ni in bai kashe ni ba ni sai na kashe shi.
Adadin mutane nawa ka kashe Aiman? Tambayar ka nake.
Duk abin da nake yi saboda soyayyar ki nake yi. A da mutumin kirki ne ni kafin na haɗu da ki, amma yanzu gashi da kanki kina guduna.
Ban taɓa gudun ka ba Aiman. Ko ban taɓa son wani kamar ka ba. Amma ya za mu yi da wannan ƙaddarar? Ƙaddarar nan ta sa ba za mu zauna inuwa ɗaya da ni da kai ba. Rayuwar nan ya ishe ni Aiman. Ina ganin wasu za su san alaƙar da ke tsakanina da kai a wannan lokacin Aiman.
Idan har kina ganin hakan daidai ne a gurinki, na baki dama. Shikenan ki je ki gaya wa duniya, amma kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki akan abin da zai biyo baya.
Kana tare da ni?
Har abada.